Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu tana jarin layi Recording Center wadda ke zauna a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture. A yau Asabar 25 ga watan tara shekara ta 2021 za mu saurari shiri na musamman mai taken "Me kuma ya rage" daga bakin Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage. A yi sauraro lafiya.
In the name of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praises are due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of recompense, and the day of doom. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophet, the exalted prophet, the unique prophet, the superior prophet, the humble prophet, the modest prophet, the precious prophet, the refined prophet, the generous prophet, the extraordinary prophet, the last and the sealed of the prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, great grandson of Hashim, and great great grandson of Abdul Manaf. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Abdullah bin Abdul Muttalib and Aminat bint Wahab. May Allah's peace and blessing be upon the purified and sanctified members of his household, such as Khadija bint Khuwailid, Aisha bint Abu Bakr, Al-Qasim bin Muhammad, Abdullah bin Muhammad, Ibrahim bin Muhammad, Zainab bint Muhammad, Ruqayya bint Muhammad, Umm Kulsum bint Muhammad, Fatima al-Zahra bint Muhammad, Ali bin Abu Talib, Al-Hassan bin Aliyu, Al-Hussein bin Aliyu, Ali Zain al-Abidin bin Al-Hussein, etc. May Allah's peace and blessing be upon his paternal uncles, such as Abu Talib bin Abdul Muttalib, Hamza bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, etc. May Allah's peace and blessing be upon his august and dignified companions, such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abdul Rahman bin Sakarin, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa Al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Huzaifa bin Yamani, Zaid bin Thabit, and Zaid bin Haris, etc., and those who follow his footsteps till the day of judgment. Amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Asabar 18 ga watan biyu Safar shekara ta 1443 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 25 ga watan tara shekara ta 2021. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani, wannan shiri mai taken "Me ya rage kuma", ma'ana tambaya ce, me ya rage kuma. A kafin mu shiga shirin, kamar yadda muka ga sunan shi yana da harshe, harshen damo ne da sunan shirin, kuma tambaya ce. Harshe na farko, me ya rage kuma. Kamar yadda za mu gani, tun lokacin da aka fara wannan dambarwa ta shi Malam Abdul Nasir Kabara, kusan yau tunda Allah ya bayyana mu wajen faɗakar da al'umma da fito da gaskiya da haƙiƙanin abin da yake faruwa, yau kwana 61 kenan muna wannan shiri, sati 8 wata 2 cir. In mai kallo da sauraro zai tuna, mun fara wannan shiri ran 26 ga watan bakwai, yau kuma muna 25 ga watan tara.
Saboda kan aka duba za a ga kwana 61, sati 8, wata 2. To shine muka ce me ya rage kuma? Kusan duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, duk abin da ya kamata a ji an ji, duk abin da ya kamata a yi an yi dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Nasir Kabara da malaman maja da masu ɗaure musu gindi da masu kuma tallafa musu. Me ya rage ba a ji ba, me ya rage ba a faɗa ba, kuma me ya rage ba a yi ba? Kusan Allah cikin ikonsa manufar shirin an cin mata. Dama al'umman musulmai wanda suke tsakiya ba sa goyon bayan Malam Abdul, ba sa goyon malaman maja da masu ɗaure musu gindi, saboda su dama aka shirya wannan program ɗin. Kuma Allah cikin ikonsa da adalcinsa, a da mun ce kashi 80 na wasu waɗannan wanda ake shirin don su sun gane gaskiyar abin da ya faru, sun fahimci abin da ya faru, kuma sun gamsu da wannan program da muke yi, wanda a yanzu za mu iya cewa kashi 90 na su waɗannan mutanen sun fito daga cikin duhu sun shiga haske. Wannan zan iya buga ƙirji akan wannan. Mutanen da aka ruɗe su sakamakon muƙabala da aka yi a shari'a commission, sakamakon wannan audio clip ɗin da aka yi playing duniya ta ji, waɗanda da yawa mutane wasu ba jin karatun Malam Abdul Jabbar suke ba, a wannan clip ɗin da aka daddatso shi suka fara ji, to wasu duk suka tafi a kai. To amma Allah cikin ikonsa yanzu al'umma gaba ɗaya an dawo daga wannan rakiyar da aka ɗora mutane a cewa ai gashi ya zagi annabi, gashi ya yi ci mutuncin annabi, gashi ya yi kalaman ɓatanci ga janibin annabi. Wannan mun faɗa cewa a yanzu duk wanda za ka ji yana da wannan ra'ayin, to dama shekara 10 da ta wuce a kai yake. Saboda haka duk abin da za ka yi, duk abin da za ka faɗa, ba za ka sauke shi a kai ba. A haka ya gino wannan ra'ayin shekara 10 da ta wuce. To wannan shine muka ce to me ya rage? Duk abin da za a yi an yi, duk abin da za a faɗa an faɗa, duk abin da za a ji an ji a wannan shiri. Me ya rage? Shine gaba ta farko. Sai gaba ta biyu, me ya rage ga su malaman maja da masu ɗaure musu gindi da kuma masu tallafa musu? Su ma me ya rage musu? Kusan idan muka duba za mu ga an yi shirye-shirye, an yi tsare-tsare, babu irin kaidi da sharri da makida da ƙage da ƙaharu, kutungula da kisisina, babu irin wacce ba a yi ba, da safe da rana da daddare duk an yi wannan abubuwar, amma har yanzu babu wacce aka cimma nasara a kai. Har yanzu babu burin su wa'annan malaman maja da masu ɗaure musu gindi da masu tallafa musu. Har yanzu abinda suke son su cimma, har yanzu cizon yatsa suke, ba su cimma ko ɗaya ba. Har hazal yau da nake wannan magana, bincike ya nuna mana haka. Shi yasa muka ce to me ya rage? Me ya rage? Me ya rage ga su wa'annan malaman maja? Me ya rage kuma su? Sun yi plans, sun tsaro plans akalla ya kai guda 10. Wannan plans ɗin babu wanda har yanzu suka yi achieving ɗinsa, daga na 1 zuwa na 10. Har yanzu babu wanda aka cimma burinsa, har yanzu babu wanda aka je inda ake so a je. To a wannan shirin shine muka ce to meye ya rage? Kuma za mu ga wa'annan plans ɗin guda 10 gaba ɗaya da su malaman maja ɗin suka tsara. Kamar yadda za mu gani, sun fara tsare-tsaren plan ɗinsu tun kafin a kaiwa shi Gavna Abdullahi Umar Ganduje wannan kilif ɗin da aka daddatso aka kai mai, ya saurara ya ji, ya ba da umarnin rufe masallaci da Islamic Center da kuma hana shi Malam Abdul Jabbar ci gaba da karatu da sauransu. To abinda bincikenmu ya gano cewa su wayannan malaman maja Sun yi plans akalla ya kai guda 10, kuma wannan plan ɗin nasu guda 10, har yanzu ba wanda suka je inda suke so, har yanzu babu ɗaya da burinsu ya cika. Shine muka ce, to me ya rage? A gurguje, failed plans of ulama of Kangaroo Amalgamation known as Malaman Maja. Yanzu bari mu duba wannan plans ɗin da suka yi, wani irin plan ne, wanda a ƙa'ida akan yi plan A, B and C ne, amma su Malaman Maja da masu ɗaure musu gindi kusan sai da suka yi plan ya kai guda 10 a kan su ga bayan shi Malam Abdul, a kan su rusa shi, a kan ya zama tarihi. To amma har yanzu labarin da muke samu, cizon yatsa suke yi, kaico suke yi, da na sani suke yi, da har yanzu burinsu ƙwaya ɗaya bai cika ba. Plan A da suka yi, wato plan A na ɗaya kenan, sun yi plan A ne dangane da bayan an yi shekara sama da 20 suna ta bugawa, suna ana ta gwagwarmaya da shi Malam Abdul, an buga, an raya, an hau, an sauko, sun kasa kai shi ƙasa. Yau a yi wannan, gobe a yi wannan. To shine sai aka fara yin plan. Sai suka fara da plan A. Plan A ɗinsu shine, a lokacin da suka fuskanci Malam Abdul a karatuttukansa yana yaban Ahalul Baiti, yana kare mutuncin Ahalul Baiti, yana kare darajar Ahalul Baiti, yana fito da falalan Ahalul Baiti, yana son Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, yana son Sayyidina na Fadimatu da Sayyidina Ali. Sai aka ce, to abinda za a yi, a ce ɗan Shi'a ne kawai, in ya so ɗalibansa su gudu, a zo a tsane shi a gari a ta yaɗawa. To kasancewar an fuskanci yana wannan abubuwan a wajen karatunsa na san ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kare mutuncinsu da ƙaunarsu da kare darajarsu, aka ce a yada ɗan Shi'a ne, ya zama ya shiga Shi'a. To wannan plan A ɗin an yi shi wanda it did not work, ba a cimma burinsa ba, bai kuma yi aiki ba. Bayan plan A ya faɗi, sai suka tafi plan B, cewa a yada cewa yana zagin sahabbai. Kusan duk wanda yake bibiyar karatunsa zai ga akwai wasu sahabbai wanda usually hadisan da yake yaƙi da su akan ga cewa su suka rawaito wayannan hadisan, kamar Sayyidina Muawiya bin Abu Sufyan da Sayyidina Anas bin Malik da Sayyidina Abu Huraira. Usually hadisan da yake cewa ya gano ƙarya ne, ƙage ne, ƙahari ne, ba a yi su ba, wayannan manyan sahabban, Allah ya ƙara yadda da su, su suke rawaitowa. To yakan saba da usually abubuwan da suke kawa na hadisan. To sai aka ce shi plan B a yada cewa zagin sahabbai yake, a yada cewa cin mutuncin sahabbai yake, wanda idan mutum ya bi karatuttukan a nitse ɗaya bayan ɗaya zai ga kusan ba haka ba ne. Suna yana rigima ne da hadisai da aka ce Annabi ya yi wani abu ko ya faɗi wani abu ko ya aikata wani abu wanda shi Malam Abdul ɗin yake ga hadisin ɓatacce ne, hadisin bai inganta ba, kuma usually wa'annan hadisan su wa'annan manyan sahabban su suka fi rawaito su. To shine sai ake ga kamar yana sabawa da su, kamar yana yin faɗar wasu abubuwa da ba su dace ba gare su. To plan B sai aka ce a yaɗa wa duniya yana zagin sahabbai. To shi ma wannan plan B ɗin kusan bai aiki ba. Sai aka tafi plan C. Shi kuma plan C an tsara, an yi meeting, an yarjejeniya cewa a je a ringa tsokanar shi, a ringa wato zolayar shi ta hanyar farfasa mai fitulu da wiring da pole poles na wajen karatunsa da yake yi a nan Ashabul Kahfi. To wannan shine plan C.
Wanda wannan plan C ɗin duk duniya ta ji an aiwatar da shi, an je an yi fashe-fashe, an so a yi hayaniya, a yi hargitsi a wannan Ashabul Kahfin. To amma nan ma wannan plan ɗin bai samu ya shiga ba, bai yi aiki ba. Sai suka tafi plan D, ma'ana plan na huɗu. Shi kuma an yi ta kulle-kulle cewa maulidin katama da za a yi ranar 23 ga watan 1 shekara ta 2021 a samu a hana, idan bai hannu ba a samu a kawo hargitsi, a yi rigima, don gwamnati ta ga cewa yana tada rigima, daga nan a hana shi duk yin wani taro da ci gaba da karatu. To shi ma wannan plan D din plan.